Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Wasu sirrikan mata guda 10 da ba duka maza ne suka san da su ba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji jerin wasu sirrika na mata wanda ba duka maza ne suka san da su ba. Mata wasu halittu ne na musamman da idan banda wanda ya halicce su, babu wanda zai iya ce maka ya san su cikinsu da bayansu. Wannan rashin sanin nasu ko fahimtarsu ne ya sa wasu mazan ba ma sa iya zama inuwa guda da mace. Duk mutumin da zai ce maka ya karanci halayen mata 100%, wannan mutumin son ransa ne ya faɗa, amma ba gaskiya ba ne. Ita mace komai girmanta da ƙanƙantarta sai Allah. Ga wasu sirrukan mata da akasarin maza ba su san su ba. Na farko, duk maganar da mace za ta faɗa maka cikin fushi ba da gaske take yi ba, ba kamar namiji ba abin da zai faɗa maka yana fushi ko ya huce zai iya maimaita maka shi. Wasu mazan da zarar sun ji mace na cewa a sake ta ko ta tsane shi ko ba ta son shi, sai ya zaci abin da take cewa har zuciya ne, sai ya biye mata daga baya kuma ta dawo tana ba shi haƙuri. Idan mace ta soma yi maka baƙaƙen maganganu a lokacin da ranta ya ɓaci, rungumo kayanka kana shafa ta, kana ba ta haƙuri sannan kuma ka rarrashe ta. Idan ma da sarari kwaɓe ta, nan take za ka ji ta yi tsit, ta nutsu. Idan kuma ba ku yi aure ba, ka cika ta da daɗin baki ko kuma ka tashi ka bar wajen. Don haka maza kada ku taɓa biye wa mata idan suna surutansu a lokacin da suke cikin ɓacin rai. Na biyu, maza da dama ba su da masaniyar cewa babu lokaci mafi tashin hankali wajen mace kamar lokacin da ta yi nisa da wanda take son sa da gaske. Mace idan tana son namiji ba ta son ganin ya taka ƙafa ɗaya ba tare da ita ba, amma saboda yanayin aiki ko kasuwanci ya sa suke haƙuri, amma ba domin zuciyarsu na son hakan ba. Yana da kyau maza su sani idan ka yi nisa da wacce take son ka, ya kamata ka kusance ta ta hanyar sadarwar zamani domin ta rinƙa ganin tamkar kana kusa da ita. Wannan wani sirrin mata ne da maza da dama ba su san da shi ba. Na uku, mace takan ɗauki lokaci kafin ta amince wa namiji, amma kuma daga lokacin da ta amince masa za ta miƙa masa wuya sai kuma yadda ya yi da ita. Hakan ne ya sa wasu mazan da zarar sun samu mace cikin sauƙi sai su riƙa yi mata kallon mara daraja. Wannan ne kuma ya sa sai mace ta gama jan aji nata kaf, daga baya kuma ta faɗa hannun namijin ya yi ta gallaza mata saboda yadda ta dawo take son shi. Na huɗu, kamar yadda na yi bayani a baya, mace wata makaranta ce da babu ranar da namiji zai iya kammala karatunta. Don haka, ajiye girman kanka, ka ɗauki darasi daga duk wata mace da za ku haɗu da ita. Na biyar, ita mace a kullum tana tafiya da alfanunta da kuma sharrinta. Duk yadda mace ke son ka sai ta ɓata maka rai. Haka kuma duk yadda take ƙin ka akwai ranar da za ta daɗaɗa maka. Don haka ita mace zuma ce. Na shida, mace tana saurin manta alheri, amma komai tsufan mace ba za ta taɓa manta abin da aka yi mata na rashin kyautatawa ba. Don haka idan za ka yi mu'amala da mata, ka yi shi cikin girmamawa. Na bakwai, mace tana da tsoron Allah a zahiri, amma ba ta gudun azaba a kan duk abin da za ta yi idan ranta yana son wannan abin, komai muninsa kuwa. Na takwas, mace tana da saurin tausayawa da taimakawa, sannan tana da saurin gorantawa. Na tara, mace takan riƙe sirri ne idan ta san tona asirin abin zai shafe ta.
Muddin ta san sirrin da aka bata ba wanda zai zubar mata da mutuncinta ba ne, cikin sauƙi za ta faɗa wa wasu, ta ce musu ita sirri ne aka bata, su ma ta ba su sirri. Na 10, mata tamkar gishiri suke, idan suna waje ba lalle ba ne a fahimci hakan ba, amma idan har babu su a waje, kowa sai ya fahimci babu su. Mata mutanenmu, mata iyayenmu, mata kayan marmarinmu, duk wanda ya zo duniya ta hanyar ku ya zo, wanda ya iya da ku ya huta, wanda ya ce babu ruwansa da ku ya shiga wahala. Wannan su ne jerin abubuwa 10 na halayen mata da ba duka namiji ba ne ya san da su ba. Da fatan za a ilmantu daga wannan ɗan taƙaitaccen bayani da na yi. Allah ya datar da mu, amin.